Jami'a, Sardauna sakandiri, Sardauna firamare, Sardauna masaka, Sardauna duk ba shi ba ne. Yau ma duk wanda yake so ya ƙarya sai ya ce shi ne Sardaunan kaza, kuma ƙarya yake ba, a ƙarya ce, shi ma ya sani. Duk wanda yake so ya nema wa kansa girma, me yake faɗa? Sardaunan kaza. Ashe wannan zai gwada ma Sardaunan nan ba mutumin banza ba ne, ko ba haka ba? Ba a yi nasarar canja tunaninsa ba. Idan muka je yanda wannan gazul fikiri ya ainihin yadu, bayan an buga da mu a fagen yaƙi mun gagara canjawa, sai aka samu masu tunani cikin arna da jagororinsu. Daga nan sai suka ce, suka yi kira ila darurati istihdasi uslubin akar, a fito da sabon tunani mana, yakfulu lahum ta haƙiƙa ahdafihim, wanda zai sa su samu buƙatarsu, su samu abin da suke nema. A kawo sabon tunani, ba dai abin da muke so mu lalata su ba, to a kawo sabon tunani. Ai kaga arne, idan arne ya buga da kai, ya buga da kai, ya kasa, sai ya compromise, ya sassauto. Lokacin da arna suka yi suka yi da manzo sallallahu suka kasa, sai suka kawo shawara, to tunda haka ne ana son zama lafiya a ƙasa nan Makka, mu mun saba da zama lafiya, don haka yau za mu bi ka a bauta wa Allahnka, mu maka kara, mu ma gobe ka zo a bauta wa gumakanmu a yi mana kara, saboda a ga muna zama lafiya muna tare, ko ba haka ba? Sai Allah ya saukar da aya, qul ya ayyuhal kafiru, ka ce ya ku arna kai tsaye, la a'budu ma ta'budu, ba zan bauta wa abin da kuke bauta mawa ba, wala antum abidun, har dai zuwa me, har zuwa ƙarshe. Jama'a muna gane wannan? Ashe kenan a ce a zo a bi kaza abu ne da yake zuwa daga makiyawa, makiya Allah. Allah ta'ala ya tsare mu. So don haka fakana hadha al-uslub al-matlub huwa al-ghazw al-fikri. Ko akwai wani babban sarki wanda ake kiransa Louis na tara. Ka je ka karanta tarihin sarakunan Faransa. Sarakunan Faransa, sarkinsu na tara ana kiransa Louis. Ga wata magana da ya yi, yake cewa idza aratum an tahzimul muslimin, idan kuna so ku karya musulmi, ana ganewa? Ku ji wannan magana da kyau fa. Idan kuna so ku karya musulmi, fala tuqatiluhum bisilahi wahdahu, kada ku yaƙe su da makami kadai. Fala tuqatiluhum bisilahi wahdahu, kada ku yaƙe su da makami. Shi abin da yake ba da shawara a matsayinsa na masani, sai yake cewa ko faqad huzimtum amamahu fi ma'arakati silahi, dan kun yi fada da su da makami kun ji ba daɗi. Yaƙin Badar ba ku ji daɗi ba, ko ba haka ba? Yaƙe yaƙenmu da su a ƙasar Turai yaƙin bai daɗi ba. Walakin haribuhum fi aqidatihim, ku yaƙi aƙidar su, fanan ne wato fahiya makmanul quwwati indahum, nan ne inda ƙarfin su yake akan aƙida. Idan aka raba mutane da aƙida, idan mutum baya da aƙida, wato rashin aƙida ke sa ana cin mutuncin manzon Allah, mutum ko a jikinsa. Wani da za ka taɓo malaminsa, wallahi sai an ji ku da shi. Eh, amma a taɓa Annabi Muhammad ka ji shi shiru. Ai kwanan nan ake rigima Abdul Jabbar, ko? Eh, ko ba haka ba? Kwanan nan wannan Abdul Jabbar ba ƙaramin shaidani ba ne, ɗan shi'a ne na ƙarshe, maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzan Allah. Kuma ana kallon sa ya fara, da yake ya fara zagin ne daga kan Malam Jafar, sai ana ga ai ba komi ba ne Malam Jafar yake aibatawa. Ana nan sai ya dira kan Ibnu Taymiyya, ana nan sai ya dora kan kawai ya dira mikiya kan Anas dan Malik, babban hadimin manzan Allah. Anas dan Malik fa, wanda ya shekara 10 yana wa Annabi Muhammadu hidima, wanda shine mutum na biyu ko na uku a yawan hadisan Annabi. Idan ya soke shi, ba ya soke addinin ba, tunda mafi yawan, wato ɗaya bisa uku ko rabi ma a wurinsa aka samu hadisai. Yana cin mutuncin Anas, ya koma yana cin mutuncin Ummuna Aisha.
Da aka ƙi a yi masa komi sai yadda kan Annabi Muhammad. Ana ganewa? Yanzu da aka zo za a tsitsiye shi, sun bari an tsitsiye shi? Eh? Cewa suka yi kotu ta hana, ko ba haka suka bari ba? To mu je. Don haka idan za ku yaƙe su, ku yaƙi aƙida. To wannan faɗan ya riga ya fara, sai dai faɗa ne na tunani wanda aka bi hanya daban-daban don a cimma abin da ake so. Wani lokaci wato an ɗariƙil wasa'ili ta'alimiyya, ana biyowa ta hanyar ilimi. Ta hanyar me? Ta hanyar education, ilimi. Ana so a yaƙe mu, sai a biyo ta hanyar ilimi. Yanzu muna da wata magana da za mu yi akan ilimi? Eh? Muna da wata magana akan ilimi? Ai babu ko? Ko ba haka ba? Ba mu da wata magana da za mu yi akan ilimi. Mu dai a Najeriya. Musulmai suna da jami'a guda ɗaya? Eh? Jami'ar musulmi guda ɗaya da ake karatun boko. Eh? Waɗancan suna da jami'a tafi 50. Ana ganewa? Idan ka tashi ka je makarantar mutum, ka kai ɗanka ka ajiye a makarantarsu ta nursery ko firamare, abin da ya ga dama zai koya wa ɗanka, haka ne ko ba haka ba? Sunan wani abin na wai kai kaso, kai kaso kazo, wai wani wuri ne sunansa kai kaso kazo. Sun yaƙe mu ta hanyar ilimi, sun yaƙe mu ta hanyar kasuwanci. A yau dala Amerika ta kai naira 480. Eh? Da ɗaya. Gobe za ka ji ta da 5. Ana ganewa? Dala Amerika, euro, ni ba ma san nawa ba ne. Eh? 500 da, to kaji. Naira ta zama kamar bola. Kuna ganewa? Suna da inda suke murɗawa wanda ake so a kada, yadda kaga ana juya abin ɗaukar hoton nan. To in suna so a kadawa ne, to nan za a kada shi. In suna so a ɗagawa ne, yau za a ɗaga shi. Sun yaƙe mu ta nan. To kaji. Wa an ɗariƙil wasa'ilil ijtima'iyya, sannan ta hanyar hanyoyin zamantakewa, wasa'ilul ijtima'iyya, hanyoyin zamantakewa. An yaƙe mu ta hanyoyin zamantakewa, alwasa'ilul ijtima'iyya. Wa an tariqil wasa'ili siyasiyya, an yaƙe mu ma ta hanyar siyasa. Kuna ganewa? Ta hanyar siyasa ma an yaƙe mu. Wallahi jama'a, ni dai ba zan ɓoye maku ba, kullum ina addu'a wannan siyasa Allah ya kauda mana ita mu zauna lafiya. Daga fara siyasa 1999 zuwa yau, mutum nawa ka san ya mutu? Eh? A'a, idan akwai wanda ya riƙe, ni ne ban riƙe lissafin ba. Eh? Ban ji ba. Allah ne masani. An zubar da jini, yaƙe-yaƙe na ƙabilanci, na addini, wani iri ne ba a yi ba. Wanda an kashe wannan, an cire nonon mace, an yi tsafi, an cire farji, an cire zakari, duk ba ana yi ba? Haka ne? To siyasa bala'i ce, in ji ma wanda ya kawo ta. Sun yaƙe mu ta hanyar siyasa. Ana ganewa ai. Ka san wani idan ana magana siyasa sai i ɗauka kamar wai a'a shi da shi ake dan yana ɗan siyasa ko wani abu wato makamannin haka. Wanda wannan lamari yadda ake zatonsa ko yadda ake tsammaninsa ba haka yake ba. Ana ganewa ai. Yawwa, wannan siyasar da kake ji ana magana, hamdallah fakaran gwargwado, ni dai zan iya cewa na ɗan santa, tunda ni har takara na yi. Malam ka yi dariya. Ai iyaka kenan. Kaga ko ba a cewa ban santa ba. Na santa a duniyance, na santa a addinance gwargwado bakin iko. Wannan dai siyasa. Kuma gaskiyar magana kenan. To kaji, Allah ya shirya da zukatanmu. Sun yaƙe mu ta hanyar siyasa. Kai, magana za ta zo akan wannan nan gaba. Menene manufa na yaƙin ƙwaƙwalwa? Don me yasa suka kawo yaƙin ƙwaƙwalwa? A gurguje, a saidaratu a siyasiya ala biladil muslimin, wato su kama mu a siyasance, su kama ƙasashen musulmi. Idan zan dunkule mana magana da ba sai mun yi gardama ba, yau babu wata ƙasa ta musulmi hada Saudiya wanda ba Turawa ke tafiyar da ita ba. Ana gane ai? Saudiya da kake gani, abin da Turawan nan ke so shi za su yi. Sun riga sun kama ko'ina a siyasance, bare mu da aka yi wa mulkin mallaka. Ko ba haka ba? Ingila da ta duba ta kalla, madadin a haɗa mu da 'yan Nijar, irin riganmu ɗaya, al'adanmu ɗaya, dama akwai auratayya tsakaninmu. Ko ba haka ba? Addininmu ɗaya, al'adunmu ɗaya, yanayinmu ya zo kusan ɗaya. Amma yanzu don Allah ta ina ne muka yi kama da Inyamurai? Ɗan nuna mu wuri ɗaya. Ta ina muka yi kama da 'yan Niger Delta? Ba ka da inda muka yi kama da Yarbawa. Babu. In dai ba musulunci suka shigo ba, babu inda muka yi kama da su. Ana ganewa? To Ingila ta haɗa mu ne a dunkule domin bayan shekara 3 zuwa 5 da tafiyar ta a kama yaƙi, tana sai da makami riba ne, tana rage mana yawa riba ne. Ana ganewa ai? Tana satan man mu riba ne, tana ɗiban wancan riba ne, tana yin wannan riba. Ana ganewa? To duk yana daga cikin abubuwan da suka yi. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Don haka su kama ƙasashen musulmi a siyasance. A yau ina tambayar ku, ƙasar Libya da jiya da yau, wace Libya ka fi so? Eh? A turo ma gas har gida ka dafa abinci, a aje ma gas a ƙofar ɗaki, a baka albashi ƙarshen wata, a yi maka wannan, a yi maka wannan. Yau fa amma zauna lafiya ya gagara. Ko ba haka ba? Da Turawa suka tasa shi gaba, ai wane ne shi dan mulkin mallaka ne, ya sauka wani ya hau, ai mulki ba na mutum ɗaya ba, ko ba shine ba? Sai da suka tsoma ƙasar cikin fitina, suka koma gefe suna saida musu makami. Mu ma makamin da aka samo daga Libya aka shigo da shi Najeriya, ba shi ke wahala da mu yanzu ba? Ko ba haka ba? Makami ya shigo sosai. To kaji, Allah ya tsare mu. So don haka su kama ainihin al'umma a siyasance. To tunda an yi ƙoƙari a kama mu a soja ba a kama mu ba, to an yi amfani da siyasa an kama mu. Wannan tana daga cikin hanyoyin da aka bi jama'a. Sannan idan ana so a kama ku a siyasance ya kasu gida biyu. Gida nawa? Gida biyu. Gida na farko shine al-ihtilalul mubashir, wato ai muku mulkin mallaka, abin da ake ce direct ruling ko direct occupation a yaren naku. Eh, haka kuke faɗa ko? Ai muku direct ruling ko ai muku direct occupation, a kama ku kai tsaye kamar yadda aka kama mu a da. Komi bature yake yi, ko ba haka ba? Wannan haka aka yi. Akwai kuma indirect ruling. Sarauniyar Ingila ita ke mulkanmu, amma ta aje wani abila. An gane ai, da an yi wata 3, 4 sai a ce zai ɗan fita dubo lafiya, sai icin lalu sai ya sauka, ce daga nan ma ya biya gidan sarauniya su gaisa, ya je ne ya kai return. Yanzu mai ake ciki? Eh to yanzu man mu mun sai da na kaza, shekarar nan an yi kaza, to yanzu ajiye kaza ka tafi. A yayin da al'umma sana nan cikin wahala da yunwa. Kuna ganewa? Kuma dole ya aje ya tafi. Idan mutanen nan suka ce ba za ka yi mulki ba, ba za ka yi ba. Da suka tasa Saddam ba su ga bayan shi ba?
Da suka tasa sarakunan Larabawa, mutum nawa ne ba su faɗi ba? Da Saddam ɗan kwikwiyansu ne. Hatta waɗanda kuke gani kamar masu addini irin su Usama bin Laden. Yanzu da magana Usama bin Laden, yadda ka san an kira wani mumini kamar wani mutumin kirki. Mutane da aka yi amfani da su aka dagargaza mu, amma ba kowa ya san wannan ba. Usama bin Laden ba malami ba ne, musuluncin ma inda ya sa gaba bai sani ba. Injiniya ne ɗan boko wanda ya taso gidan kuɗi, ubansa mai kuɗi ne na gaske, ko yanzu ka je gidansu ana ji da su a Saudiya, masu kuɗi ne. Tunda sun ga yadda yake suka amfani da basirarsa, aka yi faɗa, suka sa shi gaba, aka yi faɗa, aka karya Rasha. Ana ganewa yi, aka haifar da matsala a can gefen. Da aka gama suka ce to da wa Allah ya haɗa mun ba da kai ba, ba su ga bayan shi ba. Eh, idan Usama ya tsokano faɗa ya shigo Afghanistan, sai a zo a jefa bom, wanda bai ji ba bai gani bai mutu. Ba haka aka ta yi ba? Dalilin Usama mutum nawa ya mutu? Ana ganewa? Akwai inda aka jefa wa bom, nan da shekara 60 ma ciyawa ba za ta fito a wurin ba. Ko ba haka ba? Dalilin wa? Dalilin Usama ya tono musu faɗan da bai iya kare su. Duk wannan abin da kake gani, idan suna so su yi faɗa da ku, suna iya cewa Najeriya akwai makami mai linzami, da haka za mu shigo bincike. To magana ta ƙare, sai sun shigo. Eh, na san dole mutum yana jin tsoron magana nan da ake, gaskiya abin tsoro ce, amma malam ba a nan ba, saboda gaskiya ce guda ɗaya kuma kowa ya ganta wadihu. To kaji, suna iya mulkakku kai tsaye, kuma suna iya mai mulkakku ta dubara, a ba ku ‘yancin kai kawai sunan ‘yancin kai, amma har yanzu ba a ba mu ‘yancin kai ba. Musamman ƙasashen da Faransa ta mulka, malam za ka ga bishi-bishin musulunci ma babu a wurin. Yanzu kamar Nijar, hatta kuɗi sai an buga musu daga Faransa. Ba su isa su printing ba. Mu nan ba muna da printing a minting ba, ko ba haka ba? To su ba su isa ba, sai dai a je a bugo daga ina? Daga Faransa. Kuma nawa za a kashe, nawa za a kashe, su za su faɗa. Ya za a yi, da me za a biya? Har yanzu suna cikin mulkin mallaka. A gurguje, wato ina tsallakewa ne kawai, na san yanayin lokaci. Al-istiglalul iktisadi, yin amfani da tattalin arziki, nan ma an yaƙe mu. Ana ganewa? Amfani da me? Tattalin arziki. Tattalin arzikinka makami ne a wurinka. Ana ganewa? Wato shi Allah adili ne, idan ya ba wancan man fetur sai ya ba wancan abinci. Bai ɗauka abinci da man fetur ya ba mutum ɗaya, ya ƙyale wani bai da komi, saboda Allah ta'ala ya san mutum mugu ne. An fahimta ai, yana da mugunta a rai. Sai Allah da ya tashi sai ya adalci, wayancan ya ba su gold, wayancan ya ba su kaza, wancan ya ba su kaza. Haka Allah yake. Allah adili ne. Turawa da yake Allah ya fi mu sanin su, da su ke da mai da mun shiga uku, sai Allah ya yi su ba su da mai. Larabawa ke da man amma wawaye ne masu man, su kuma wancan su ke da waye ko masu da man. Allah da hikima yake. Ga su ke da mai amma wawaye ne. Da Laraba aka sai da mai, aka sai da mai, aka sai da mai, aka samu kuɗi. To Balarabe da san jin daɗi, suka ci kaza, suka ci rago, suka ci nama, suka yi timatima, suka nemi wuri suka kwanta. Sai duniya ta tafi ta yi nisa, sai ya zama ba abin da Balarabe ke kirkirowa sai Bature ya kirkiro masa. Shi abin da ya iya kawai cin abinci da jima'i, to nan kan ya kware. Yaushe ne muna tafiya jiya nake nuna wasu, na ce ka dubo ta lalacewa ta Larabawa, suna yin musabaqatul khuyul da musabaqatul kilab, suna yin tseren dawaki da tseren karnuka. Wannan Balarabe ya ce ya saka dinari kaza, ba ta ce ba kenan, wannan ya saka kaza. A saki kare malam, kaga kare yana tafiya kamar iska. Yanzu don Allah mabiyin Annabi Muhammad wanda ya san ciwon kansa zai tsaya ka saki karanka ya saki karansa suna gudu, kuna ihu a titi, kuna bi da 'yan motoci kuna kallo?
Me ya janyo musu wannan? Ba su san aikin da ke gabansu ba, an riga an lalata musu mai tunani. Sun ci sun ƙoshi, sun koma wasa. Idan mutum ya ci ya ƙoshi bai san ciwon kanshi ba, sai me zai yi? Wasa. To kuma wasan an tare da iri-iri. Yanzu a ƙwallo ma ba inda ake biyan kuɗi a ƙwallo irin Larabawa. Duk wanda ya gama ƙwallon shi ta duniya yana son ya samu kuɗi bayan suna, ina ke tafiya? Larabawa. Wani kulob mafi tsada an ce wani ɗan gidan sarautar Dubai shi ya siye shi. Eh? Ya siye shi. Kai ka san wannan, to dai annabi ya yi asarar wannan da. An fahimta ai, bai dai da amfani ga addinin manzan Allah, bai da wani amfani. Ba irin waɗannan ba ne annabi zai alfahari da su, wannan bai ciki. Sai dai in ya dawo. An yi asarar shi wannan. Malam Balarabe, zuciya, kishi, haba, albasa ba ta halin ruwa ba. Waɗannan da Larabawa. To kaji sun yi amfani da kasuwanci. Malamai suka ce adrakal guzatu annal muslimina wa in kanu fi da'afin wa hawan. Ɗan yaƙin mulkin mallaka sun gano cewa duk da musulmi ko da suna cikin rauni da ƙasƙanci wa tashattutin da watsewa wanke samin da rabuwar kai, illa annahum yamtalikuna silahan qawiyan. Har yanzu duk da rabuwan kan musulmi suna da wani makami mai ƙarfi, yastati'una bihin tisara ala aduhim, suna iya amfani da shi su yi nasara akan maƙiyansu. Yanzu idan Larabawa suka riƙe man fetur ɗinsu, suka riƙe gold ɗinsu da wasu abubuwan da ba a samun su sai a hannunsu, malam za a kaɗa a raya dole a dawo a biye da suke so. Eh? A nan Najeriya da wasu suka ainihin tafka mana rashin mutunci, muka daina kai musu abinci, malam sai ga sulhu. Inda abincin nan ya kai wata guda, to ba miliyan 1 za ka ji ana sai da sa ba. Kowa da ya ga an yi cinikin rago ɗaya miliyan 1. An yi ciniki aka ce wa'annan shanun an siye su miliyan miliyan ba sayar ba. An kun ga bidiyo. Malam wallahi da an wata ɗaya sai an zo nan an durƙusa an roƙe mu. Ba mu muka fara ba, almajirin manzan Allah, almajirinsa wanda ya zo hannun manzan Allah ya musulunta, ya koma garinsa ya ce mutanen Makka masu gaba da Annabi Muhammad, daga gari na ke kai musu wake, duk wani abincin da suke ci daga nan ne. Daga yau na daina ba su abinci har sai sun dawo sun bi annabi. Malam yau wake zai zo shiru, gobe shinkafa za ta shiru, abinci shiru. Haba malam, sai ga yunwa a Makka. Da kuɗinka ba abinci. Waɗanda ke yaƙi da annabi sai gashi sun aiko delegation, tawaga zuwa ga manzon Allah, suka ce ya kai Muhammadu, don haka suke faɗa, an yi yaƙi ka kashe mu da makami, almajirinka zai kashe mu da yunwa. Eh? To ka sani akwai yara, akwai mata, ba mu ba a tausaya ma yara da mata, a sako abinci. Ka yi magana. Nan take annabi ya ce ku rubuta zuwa ga Sumama da sunana, ku bani sa hannu. Ina ba shi umarni ya sake wa mutanen Makka abinci. Ko yanzu mutuncin annabi bai daga ba? Yanzu ai hanyar da ya biyo ya gaya musu waye annabin nan da kuke faɗa da shi, ai kaga shine inda za su fi ganewa ya biyo, ko ba haka ba? Ya biyo hanyar da za su fi ganewa cewa fa to wannan da kuke faɗa da shi, to fa mu mabiyansa muna iya hallaka ku cikin ruwan sanyi. Eh? To yanzu waɗannan Larabawan wai fa 'ya'yansu ne waɗannan. Ai kaga albasa ba ta halin ruwa ba. Eh? Wai 'ya'yansu ne waɗannan, ba zuciya. Waɗannan da kuke gani sarakunan nan, ina jin ko Sarki Faisal ne cikin dai sarakunan Saudiya, ya taɓa gayyato wani ɗan arniya, wani bature ya gayyato shi, ya sa aka sa musu tanti a daji. Aka sa tanti ba wuta, Rayuwa ba komi wani abu na rayuwar zamani, komi suka yi amfani da shi ba na ƙarfe ba ne kuma ba na zamani ba ne. Suna shan shayi suna cin nama a dajin nan sai da suka kwana 3. Ya ce to abin da nake so in gaya maka ya kai dan arniya, ka kiyaye ni. Idan ka matsa ni, rijiyoyin man nan gaba ɗaya ina iya sa wuta duk in ƙone su. Ni ina iya rayuwa a dajin nan don a nan aka haife ni, kuma wannan dajin na sani, wannan sahara. Rayuwar nan da ka ga mun yi kwana 3 ni da kai ba mu mutu ba, ya nuna maka cewa zan iya ci gaban ɗore har in koma ga Allah. Don haka a kiyaye ni. Wannan ba zuciya ba ce? Amma yanzu ba. Eh? Ba zuciya. Hanya tattalin arziki ƙarfi ne, to an yaƙe mu, an karya mu a dala, wai a wayi gari mai a Najeriya, wai sai an ɗaukai a jirgi, an kai shi ƙasar waje a tace a sake siyowa a dawo da shi. Don Allah ka ɗau fiye wata leda guda ko leda 5 ka sa a mota daga nan zuwa Wuse Market, ka biya musu kuɗin mota, sannan ka sake sako wasu a mota ka biya musu kuɗin mota ka dawo da su, ka gani nawa za ka sai da su. Eh? Ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Ana ganewa jama'a? Dole mu sai mai da tsada, abin da tsada, dole mu sha wuya fa, saboda waɗanda ke abin ba su da basira, ko kuma suna sane suke ɗanɗana mana, suna gasa mana aya a hannu. Amma dai babu dalili, ba wani dalilin da za ka ɗauki abin ka kai wani ƙasa kuma ka sake dawo da shi. Dole ka karye. Musulmi ba su da tattalin arziki. Yanzu ƙarshe an rubuta kuɗin masallaci a nan. To Allah ya taimake ku. Wai masallaci sai ya yi bara. Idan muna buƙatar fanka duk unguwa ya an sani. Ba tattalin arziki. Masallaci bai da sana'a yi. Ya kamata masallaci na da shago, ya kamata masallaci na da gidan fewata, ya kamata yana da kaza na da kaza. Tattalin arziki. Amma mun koma mai ba mu da tattalin arziki. Idan an gaya mana mu ce an zage mu, waya muke so ne kar a gaya mana? Eh? Mu dai ba makarantu ba, mu ba kasuwanni ba, kai wai me muka riƙe ne? Noman ma ana kwacewa a hannunmu. Sai mutum ya fito daga kudu ya je jihar Kebbi ya ɗebi fili hekta 50 ya noma shinkafa, mutanen mu na mai leburanci. A can garin su fa gida za ka gina, sai dai ka ɗau haya fili ka gina gida a kai, in za ka tafi ka tafi ka bar gidan, kuma wai a ƙasa ɗaya. Dama bature da ya ƙulla wannan auren ya san ba mai ɗorewa ba ne. Duk auren da ake cutar da ɗaya a cikinsa, ɗayan biyu, ko dai auren ya rabu ko ɗaya ya haƙura cikin ƙasƙanci, kamar yadda mu muka haƙura cikin ƙasƙanci auren ya ci gaba. Wai kuna gane maganar nan koko sai na yi da Hausa? Eh? Wannan ƙasar da kaga an haɗa mu, to ko dai mu mu ci gaba da zama cikin ƙasƙanci, su zo wajen mu su yi kasuwa da ake cewa timba menene? Ana ganewa? Akwai kasuwanni a nan Abuja in ka je su ne gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Mu a wurinsu sai dai mu tura wulbaro. Wulbaro. Ko ba haka ba? Kullum sai ka ji an kashe mutanenmu. Kullum sai an kashe mutanenmu. Kuma gwamnati na ji. Mutum ya rubuta zungureren rubutu ya turo cewa ya balle daga ƙasa, baka jin ko martani an maida mashi. Yau da zan ce a wannan taron wa'azin in ce na balle daga ƙasa, wallahi gobe sai an damƙe ni. Haka ne ko ba haka ba? Eh? Gobe gobe kenan doka tana aiki ne a kanmu, amma ban da waɗancan. Babu ranar da ba su kashe ɗan sanda ko soja ko wani mutumin da suka ga dama. Ana ganewa jama'a? Ita gaskiya ai guda ɗaya ce ko? To don haka sun riga sun kama mu ta wannan ɓangare. Abu na gaba daga cikin hanyoyin yaƙar ƙwaƙwalwa, at-tadakhulu fi manahiji ta'lim, yin shishigi a tsarin ilimi, yin shishigi a me? A tsarin ilimi. At-tadakhulu fi manahiji ta'lim, tsarin ilimi.
Malamai suka ce min akhtari wasa, wannan ilimi ita ce mafi haɗari. Ana ganewa? Ilimi a nan fa ba ilimin nahawu ba, ba ilimin ƙur'ani ba, ana magana ilimin boko. Ana ganewa? Hanya mafi haɗari ita ce wannan hanya suka bi. Li'annahu ala manahiji ta'lim ya tarabbal jil, domin ta hanyar karatu ne matasa ke tasowa. Yanzu ga mu a zaune, wani yana da diploma, wani yana da NCE, wani yana da digiri, wani yana da masters, wani yana da PhD. Ana ganewa? Zaman nan namu, to kowa tunaninsa daban. Wanda ya karanta political science, shi ba abin da yake gani idan kai ba wannan ka karanta ba, kai ba wani abu ka sani ba. Wanda ya karanta law yana kallon jama'a, kai haka mutane ba su san doka ba, ba su san doka ba. An gane ai. Wanda ya karanta likitanci, shi ma yanda yake kallon mu daban. Dama abin da yake saita mutane shine addini. Zai sa ka ga mutuncin wanda ya karanta abin da kai baka karanta ba, shi ma ya ga mutuncinka. Kowa a nashi. To kaji. Don haka wani da ake ce ma wato Thomas Friedman, wani babban arne ne, ya ce alharbul haƙiƙiya hiya harbul madarisi. Yaƙi na gaske shine yaƙin makaranta. Eh? Yau idan ka ɗauki ɗanka ka kai shi firamare ya gama, ran da ya dawo maka gida da ɗan satifiket ya baka, wallahi malam, idan ka yi tsammanin tarbiyyar ka ce a jikin yaron nan, ka yi kuskure. Yana ɗauke da tarbiyyar ka, yana ɗauke da tarbiyyar firamarin shi. Ana ganewa? Ko kuma ma ƙila an rusa taka, ta yiwu an rusa taka. Idan ka ɗau yaro ka kai shi sakandire ya gama, to sadda zai dawo ma da takarda da abu biyu zai dawo maka. Ya koyo karatu, ya koyo ɗabi'u. Ana ganewa? Bare kuma jami'a da aka sake wa kowa akala, yana iya iskancewa a jami'a ba? Eh? Ko ba haka ba ne? Idan yaro ya je ya gama jami'a, to wa kana mai kallon biri yana ba kallon ayaba. Ana ganewa ai? Yawa. Abin da yake kallo, baba bai waye ba, irin digirin sama na da ne. Kun sa akwai digirin da, akwai digirin yanzu. Lokacin su baba ba kwamfuta sai typewriter. Eh? Yanzu ko ba da can analog, yanzu kuma digital. Eh? A je a dawo, ɗan naka an canja shi. Me magani? Makarantunmu na musulunci to ba mu da su. Idan ma an yi makarantar boko, inda nan masallacin akwai makarantar boko, za ka ga ba ma so mu kawo 'ya'yanmu don muna ganin ba iya ba. Ba iya ba. Ba dai makarantar a masallaci take ba, to ba iya ba, amma ta coci an iya. Musulmi da arne za su yi karatu Ahmadu Bello su gama, a ba su digiri iri ɗaya, su fita da sakamako iri ɗaya. Sai mutum ya zo yana shakkar ilimin ɗan uwansa musulmi, yana ganin bai iya ba. Can fa an ba shi takarda cewa ya me, mu kuma muna ganin bai iya ba, bai iya ba. Ba dai yana sallah ba, to bai iya ba. Mara sallar can to ya fi iyawa. Musamman wannan in ya ci gaba da sa irin hulan nan, wancan kuma yana tsukewa ya zo da ɗamammen wando da ciki ya sha abin nan. Ana ganewa? Sai ka ɗauka shi ya iya, wannan bai iya ba.
Abin da zai bai iya ba. To kaji, to wannan arna ya ce in dai yaƙi za mu yaƙi musulmi, mu yaƙe su ta ilimi. Yanzu duk yaron da aka kai Turai ya yi karatu ya dawo, malam, duk mukamin da aka bashi mun shiga uku. Ɗaya ɗaya suke dawowa a musulmai. Wani ya dawo da aski haka, wani ya dawo da kare a hannu, wani ya sako jirgi da guntun wando. Ko ba haka ba? Haka ake dawowa. Eh, haka za su dawo. Na sha ba mu labarin yaron da aka sa in karantar, ni ne mai karantar da shi. Ya ce ni da maman shi duk mahaukata ne, kuma tsakani ga Allah yake magana. Ya ce, "Malam, da kai da mommy, you have problem, something is wrong with you. Kullum kuna magana musulunci, musulunci, Allah, Allah. Malam, za ka iya nuna min Allah? Kai ka taba ganin shi? Ka taba ganin Allah? Ka taba taba Allah? Ko ka taba ganin wanda ya gan shi ma? Abin da kuke magana, kuna magana akan abin da ba shi ne. Yanzu ni malam baka gani na?" Na ce ina ganin ka. Ya ce to ka gani, kai ma ina ganin ka, I can touch you. Yanzu wannan yaron bai zama arne ba? Wanda yake inkarin ba Allah bai zama kafiri ba? To nan aka ɗaukai. Kuma ina gaya muku wani abu, kakarsa da ta haifi ubansa ne, ina jin ko uwarsa ta haifa kakarsa, mahaddaciyar Qur'ani ne. Ina zuwa mu zauna mai musaffa, ba dai ka nuna mata hadda ba, sai dai ka gwada mata tajwidi. Ashe gidan menene? Gidan malamai ne da Alƙur'ani. Amma sai aka rena Qur'ani, aka kai shi makaranta ƙasar waje. Kuma yaron nan babansa ya yi minista, ya yi manyan mukamai, har shugaba ya nema. Kenan wata rana ana iya cewa darajar uban a bashi minista, ko ba haka ba? Mi ta kuka baya ji, mi ta bayani, ya ce mahaukata ne, ka ƙyale su. Wake magana addini yanzu? Yan zafi ne, ka rabu da su. Ko ba haka ba? Irin waɗannan yaran guda nawa ne? Dan yanzu kaji an ce wai wani ya karanta Fatiha ya kasa karanta Fatiha, shi ma asirinsa ne. To sauran su zo su karanta aji. Eh, ko ba haka ba? Sauran ma su zo su karanta aji. Shi wannan dan ya zo karantawa ne asirinsa ya me? Sauran ma a zo su karanta. Eh, ai wani ba zai ma fito ba. Ba addini. Shi fa karatun addini karan kansa, ko da ka yi karatun addini, idan baka samu tarbiyya da thaqafa, har yanzu dai ba a samu abin da ke so ba. Akwai tarbiyya ta addini, akwai thaqafa, wayewa ta addini. Karatun addini daban, tarbiyya addini daban, wayewa addini daban. Ana ganewa? Ai da ka kalle mu arewacin Najeriya ga muna dan ƙarancin wayewa. Abinda za mu iya makan mu magani yana cutar da mu shekaru, amma mun kasa maganinsa. Muna ji muna gani yana cutar da mu fa. Ka ɗauki matsala almajirai, mun kasa maganin abun. Haka kake so a ci gaba? Magana ce ta son zuciya. Idan wani shugaba ya tashi zai ɗau mataki, a ce baya tsoron Allah, bai san Ƙur'ani. Tambaya nake yi, shin ka haifi ɗa ka ɗauka ka kai wani gari a ciyar maka? A hankalci ya yi daidai? Ka haifi ɗa a Zamfara ko a Sokoto ko a Katsina, ka kai shi Naija almajiranci, mutanen Naija su ciyar ma da shi? Eh? Ina son a hankalci ya yi daidai? Baka san cinsa ba, baka san shansa ba. Kai akwai wanda in ɗansa ya ji almajiranci ya dawo bai gane shi, sai ya ce ni ne wani, saboda tun da ya kai shi ba ruwan shi da shi. Wannan a hankalce bai yi daidai ba, bare a shari'ance. Wanda nassin Qur'ani Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka yi wa haihuwa shi zai ciyar da uwa mai haihuwa, mai jego kenan, da ɗanta, kuma ba yadda ya ga dama ba, bil ma'rufi, da kyautatawa. Malam, ka siyo madara mai kauri, ta sha madara sosai, a samu ruwan nono, malam, yaro ya sha. To ka ji magana. A nemo nama mai maiko, Tana buƙatar maiƙo ta ci, ta ɗan murmur, ta ɗan yi bulbul. Bil ma'arufi, nassin Qur'ani. Lokacin da za a ɗaura ma aure ba haka da kai ba, da ci da ciyarwa da kula da lafiya, ba haka aka yi da kai ba? Saboda kana ɓare-ɓare za a baka mata, ka ce ka yadda, ashe ƙarya kake. Ka haifi ɗa ka kai shi wani wuri, za a ce ai malam mutanenmu ne sun tayi su aure su ta haihuwa 'ya'ya suna kai su, ko ba haka ba ne? Wasu yaran su guda biyu ne kawai, amma sun kai su. Eh? Yaran guda biyu ne kawai, amma da yake uban wani sako tumaki ne, ya ɗebi yaran ya kai su roƙe-roƙe. Malam, kana cikin mota su zo su tsaya, arna su ta zagin mu, ko ba shine ba? Eh? Ba daɗewa ina faɗin wannan saboda abin nan, na kai yara biyu karatu. Akwai makarantar islamiyya ta hadda Qur'ani, ba a shekara 2 ba a haddace ba insha Allah. Eh? Akwai boko, akwai Qur'ani, akwai boko, akwai karatun islamiyya da sauransu da kula da lafiya. Za ka biya har shekara guda, komi da komi, yaron ka bai zuwa ya roƙi kowa, ana kula maka da shi har lokacin da zai gama karatu ya dawo gida. Baka huta ba? Eh? Da zaran wani abu ya ƙare za su bugo min waya, baba ba mu da kaza, ce to za a aiko. Saboda Allah ne ya ɗora min cewa sai na ciyar da su. Yanzu inda zuwa ne na zubar da su wurin wani Alaramma, yaya za su kira da su ce ba su da sabulun wanka ya ƙare? Yanzu ko sabulu ya ƙare ni nake saya. Kuna ganewa jama'a? Idan ba mu dawo cikin hankalinmu mun gyara wannan matsala ba, za mu daɗe. Wai Yarbawa da ba sa bara, su ba su karatun Ƙur'ani? Sauran ƙabilu da suke musulunci ba sa bara, ba su karatun Ƙur'ani? A Ghana da suke musulunci ba a bara, su ba su karatun Ƙur'ani? A Kamaru, a Maroko, a can Aljazair, duk ba sa yi, sai mu. Kai malam Bahaushe, yanzu ka gyara halinka, ka gyara. Bara ba ta da wani alaka da musulunci. Kuna ganewa jama'a? Kuma wallahi muna gaya wa mutane wannan ba don alfahari ba, sai domin faɗar gaskiya. Ko yaranka sun kai 50, Allah zai baka iko ka ciyar da su. Ko ba ku gane ba? An riga an ba ku tsoro. Wai mutum ya ce maka maximum 3, musamman 'yan boko, wai sai a gaya maka kar ka wuce yara uku, maximum 3, ka haifi yaro biyu wanda za ka iya training, maximum 3, maximum 3. Wai kar ka wuce uku fa akwai matsala. Ai mutuwa ma ta Allah ce, ƙarya ce ma ake yi. Eh? Ko baka fahimta ba? Mutuwa ta Allah ce wannan. Yanzu gani nan zaune ina da shi ya fi 30. Eh, kila sai na gaya ma za ka gani. Kuma lahiya lau muke zaune. A kila ba zan iya kaiwa irin makarantar ka ba ta mai kuɗi, amma ni ma akwai ta daidai ni ai. Ko ba haka ba? Kuma ciki ba mai bara, kuma ba wanda baya boko, ba wanda baya islamiya, sai dai wanda bai kai ba. Kuma ba wai na tsaya ba ne, yanzu na fara ma haihuwar, ba ka gani yadda nake? An fahimta ai. Saboda mu ba za mu yarda da waccan magana tasu ba. Idan da yawa bai da amfani malam, za mu iya kada mutanen nan a zaɓe? Eh? Duk da ƙaryar da aka yi da aka kawo ƙuri'ar Legas, gaba ɗaya bambancin 100,000 ne. Da can da can 100,000 ne bambancin. Ko ba haka ba? Malam, da aka kawo ƙuri'a daga Katsina da ina ne, jiha biyu, Katsina, Kaduna, sai ga bambancin sama da miliyan 3. Ana maka maganan mahimmancin haihuwa, kana wani maximum 3, 3 ɗin wa? Duk wannan yana daga cikin sharri. Yan uwa, tunda wannan ya zo zauna mun, nima ƙoƙari zan yi tashin bashi wuri. Abin dai da muke so a abin nan shine an yaƙe mu ta hanyar karatu, da sunan karatu. Wallahi jama'a, ba muna faɗin wannan ba ne domin karya gwiwa, amma dai sakandiri, kai tun daga firamare, rashin kunyar da ɗa zai koya daban, a sakandiri fitsarar da zai koya daban, a jami'a fitsarar da zai koya daban. Kun san dalili? Don ba musulunci ke tafiyar da tsarin ba. Inda makarantar tana ƙarƙashin musulunci ne, kuna ganewa? To ba za a yadda a shigo da mai ba, Fitsara ba. Ana gane wannan? Shine abin da muke magana, fitsarar da ake yi. Daga ciki akwai taqalilul ihtimami bi mawadiddin. Wani abin ba zan yi karatu a kai ba, zan faɗe shi ne kawai in wuce. Wato ƙarancin kula da subject na addini kamar Islamic studies da Arabic da sauransu. Ana ganewa? Islamic studies yanzu haka a nan Abuja an yi wannan koke, kuma na san hakkoken ya kai ga minista. A nan Abuja akwai makarantun da babu Islamic studies teacher kwata-kwata, sakandirin gwamnati. Ana ganewa ai? Sai dai yaro ya ci wannan subject ɗin da karatunsa na gida in yana zuwa islamiyya, amma dai ba a yi a makaranta. Wani wurin kuma malami ɗaya ne kacal da ƙyar. Sannan idan za a sa timetable sai a yi sharri, sai a sa Islamic studies can ƙarfe 1:30, yaro ana mai karatun addini yana haka, ya riga ya gaji. Ana ganewa? Inda mu muke tafiyar da tsarin, za mu yadda a haka? Ya kamata a ce addini daga ƙarshe. Me yaro zai ɗauka? Addini baya da mutunci. Za ka ga malamin Islamic studies wani ba ƙauye ba ƙauye, ko ba haka ba? Idan ana so a riƙa yin bulala, sai a bashi bulala, sai ya baƙin jini a wajen yaran gaba ɗaya: "Malam mai bulala, malam mai bulala." Duk ba ai duk mun yi makarantar nan mun gani, ko ba haka ba? Malamin Islamic studies shi ke bulala, shi kuma tun da bai da wayo sai ya karɓa. Ai magana ce a ce ni ba bulala ta kawo ni ba. I am a teacher, I have a profession, ko ba haka ba? I'm a teacher by profession. Ni aiki na koyarwa ne, bulala bai cikin aiki na. A nemo wani discipline master, ni ba discipline master ba. Ai akwai discipline master, to ni ba shi ba ne. Ni teacher ne na Islamic studies, ina koyar da tarbiyya ne, ina karantar da education ne, Islamic education nake karantarwa. So da Allah a ɗauke man aikin dukan yara. Eh, ana ganewa? Daga ciki a ƙarƙashin wannan akwai maganganu kamar guda 12, haka ba za mu sami su ba. Wato da lokaci ya riga ta ba yauwa. Wato rashin ba da mahimmanci ga subject na addini da kuma rashin ba da mahimmanci ga yaren Larabci. Da gangan aka soke Larabci, yanzu ma babu Arabic teachers a makarantu, ko ba haka ba? Ha. Sannan akwai tashwihi tarih al-islami, jagwalgwala tarihin Musulunci kamar yadda aka yi a secondary school na history. Wanda ya karanta history irin a wannan jami'o'in namu da wannan curriculum ɗin, tsarin karatun nan, asali yaƙin Musulunci zai faɗa da Musulunci zai riƙa yi, saboda an riga an fenta Musulunci. A zo a karanta maka Sufism, ko ba su ba ne, da wasu abubuwa shine asalinmu. Ƙarya ce ba asalinmu kenan. Annabi Muhammad shine asalinmu, kun ba sufe ba ne. Ana ganewa ai? Sunna annabi yayi, da haka maganar Sufism bai taso ba. Kai dai ka cusa shi, da aka baka dama ka cusa, ka cusa. An riga an lalata tarihi. Ka duba littafin da ake ce Manhajul Yahud, abin na fi tazyifi tarih. Daga ciki abin da suka akwai al-ikhtiladu. Dole makaranta a yi maza da mata. Shin me ke hana a raba jami'a maza da mata? Mata su zo yau, maza su zo gobe. Ba za a iya haka ba? Wayannan su zo da rana, wannan su zo da yamma. Ba za a iya haka ba? Amma an haɗa su a malam zinar da ake yi a polytechnics da colleges of education da universities, Allah kada ya sani. Lecturer ya yi, student ya yi, wani ma daga waje ya zo ya ɗauka ya yi barna. Hai malam, ai tsokanan Allah muke, shi yasa yake casa mu. Daga ciki akwai al-ibtiafu, aika yaro ƙasar waje yi karatu. Ɗazu na yi misali, haramun ne ka aika ɗanka Amerika, haramun ne ka tura ɗanka Ingila, haramun ne ka tura ɗanka Faransa da sauran ƙasashen arna. Haramun, mutlaƙin haramun, yana ma kaiwa ga kafirci. Ka duba Nawaqidul Islamil Ashara, abu 10 da ke warware Musulunci, hada wannan a ciki. Az-zahabu ila al-biladil kufar, tafiya ƙasar kafirai, wal akhdhi anhum ulumahum fasida, da karɓo ilimin su batacce mai bata aqida. Ana ganewa? Ina ne ya halatta annabi ya aika an je an nemo ilimi? Ai zaka kawo wannan bayanin.
Kafin a tura yaro sai an tabbatar da ya dahu a wajen aƙida, yadda ba za a iya juya shi ba, sai dai ya kira ka a waya ce, "Baba, inda na zo karatu a Faransa yanzu haka na samu mutum 20 sun musulunta." Ko ba haka ba? Yanzu shi ya juyar ko shi aka juyar? Kuma kaga wannan aikin ya zama ribar kafa. Suka ce wai kura da ta taka kwado ta ce me? Ribar kafa, dan ba shi ta fito nema ba. Ko ba haka ba? Kaga shi ma ba musuluntar wai ya zo ba, amma me yasa? Saboda yana da aƙida. Yanzu yaranmu da ake turawa Turai suna da aƙida? Sun ma san me aƙida? To nan ma akwai magana a kai, aƙalla ta kai kamar guda 10, ba lokacin yinta. Akwai istigilali na al'adun mutane, a yi amfani da al'adun ku a ɓata ku. Akwai kuma lalata ɗiyamaci, ifsadul mar'a. Kai, abubuwan suna da yawa, kuma wannan kamar da na ce kaɗan ne. Nan ma magana ce akan waɗannan topics ɗin duk gaba ɗaya, suna nan daban-daban. Abubuwan ba za mu iya magana akan su gaba ɗaya ba, amma a dunkule, ya ku yan uwa musulmi masu daraja, tsakani ga Allah mu gaya wa kanmu gaskiya, dole sai mun sa hannunmu a ilimi. Wannan almajirancin da kuke gani, to in an ci gaba da yinsa da wannan tsarin, ba a mai gyaran fuska ba, ba a zamanantar da shi ba, zai haifar mana da matsala. Wannan ko mun yadda ko ba mu yadda ba. Da ana karatu, yanzu ko almajirai suna gidan karuwai, suna gidan masu kiɗe-kiɗe da wake-wake, rumfan mai shayi da rumfan mai tsire, ko ba haka ba? Da bin gidajen gareji-gareji. Kaga an samu matsala, tarbiyya ta samu matsala. Duk wanda ya kai yaro almajiranci ya aje buhun gero, buhun dawa, buhun masara, buhun wake da komi da komi, ya kawo doya ko da ƙwarya 10 ya aje, saboda yaron shi ya danganta da irin cin yaron. Ya aje abinci. Duk wanda ya ɗauki ɗansa ya kai almajiranci ya aje abinci, ana ganewa? Ya aje kuɗi, idan yaronsa bai da lafiya kai shi asibiti. Yaro baya rashin lafiya saboda Allah, saboda Allah. Idan ya rashin lafiya malam zai kai shi asibiti? Fi sabilillah, dan malam ne ko ɗanka ne? Saboda Allah, mu yi magana tsakaninmu da Allah. In ya rashin lafiya a yau, yaron da ya girma bai yi bokon nan ba, don Allah ba a cuce shi ba? A wannan zamanin da muke ciki, a ce ga wani ya je banki bai iya sa kuɗi ko ya cire da kansa. Handset ɗin nan in ba ka da karatu kana iya tafiyar da ita? Yanzu akwai abin da za ka yi babu ilimi? Kuna fahimta? Eh? Kuna fahimta jama'a? Shine dalilin da muka ce wannan tsarin in ana son ya ɗore sai an canja shi. Idan mu ƴan uwanku almajirai mun ba ku shawara ba ku ɗauka ba, masu mulki za su yi amfani da ƙarfinsu, za ku ji tasu. Amma dole a yi tsari. Ana ganewa? Mu buɗe makarantu jama'a, na boko da na islamiyya, a daina wasa da hankalinmu, mu buɗe sana'u, mu yi abubuwan da za a waye gari mun kwaci kanmu daga hannun azzalumai. Allah ya taimake mu ya ɗora mu akan daidai. Abubuwan suna da yawa, amma nan za mu dakata saboda uzurin jama'a. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.